Wani Bayarabe ma, Allah ya saka masa da alkhairi, mutumin Ibadan, shi ma ya warkar da mutane guda huɗu akan HIV, black seed powder and honey. Mana garin habbatus sauda da zuma ya warkar. Sannan kuma an gano yawan shan man habbatus sauda yana maganin cutan glaucoma. Kaga asibiti ba su da glaucoma, sai dai a yi arresting. To amma shi Shine amosanin ido, ma'ana cuta ce da take bin hanyar jini na jijiyan ido.
A Hausance menene glaucoma?
To wannan maganan da muke faɗa, mu muna wakiltar Annabi Muhammad ne. Kuma mu ba ruwanmu da foreign organization ko international organization ko WHO. Mu muna wakiltar Annabi ne. Ba manzon Allah ba marowaci ba ne, manzon Allah ba mugu ba ne. Ahlus sunna mutane ne da suke yada addini ƙarƙashin ballighu anni walau aya. Saboda haka amana ta ilimi shine abin da ka sani ka faɗa. Saboda haka wallahi, wallahi, wallahi ni ina da imani da yaƙini mai HIV in ya koma ga Allah, wallahi Allah zai warke shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wani magabaci cikin salaf, a cikin littafin Tadawi bil A'shab wan Nabatat, yayi jinyar da sahabbai suka ce in mun je sallan magriba muna tunanin isha'i ya mutu. Yana kwance sai Allah ya zo masa da wani fikira, sai mafarkin Annabi Muhammad. Dama cikin littafin Shama'ilul Muhammadiyya malamin ya ce in kai mafarkin manzon Allah, in ka gan shi a mafarki, in ka san siffofinsa shine.
Shine.
Ya ce sai ga manzan Allah, sai ce me yake damunka? Sai ce ban da lafiya. Sai Annabi ya ce to ina ka mance da abubuwa guda huɗu? Na farko ya ce ruwan sama, na biyu ya ce zaitun, na uku ya ce zuma, na huɗu ya ce Zamzam. Sai ya ce na farko Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tuhura. Allah ya saukar da ruwa daga sama, duk abin da ya zo mai tsarki hunaka baraka, akwai albarka a ciki. Ga zaitun, Allah ya ce wattin wa zaitun. Zuma, Allah ya ce fihi shifa'un linnas. Maza Allah ya ce ma'u zamzama lima shuribala. Ya ce sai ya haɗa concoction ɗin duka gaba ɗaya a waje ɗaya, sai tawakkaltu ala Allah, bismillah, Allah dan sha da niyan ka warkar da ni. Sahabin ya ce muna masallaci sai muka ga ya dawo, har ya mutu bai sake ciwo irin wannan ba. Saboda haka kuma psychological Aka haɗa su waje ɗaya, yayi tawassuli, ya sha su ya warke.
Wato dukkan su guda huɗu ne. Na'am, na'am, na'am.
Sannan na biyu, a likitance na zamani ba diabetes. Likitoci su yi haƙuri, suna buƙatar dialogue ne. Alhamdulillah, ga littafi duka ina da references, ga littafi Al-Athar wal Kunuz li Tibbi Sha'bi, ba ni na rubuta ba, malamin ya rasu more than 60 to 70 years. Na biyu, suna da Ibn Khaldun, su zo da shi. A littafin At-Tibb Nabawi na Imam Shaukani akwai na turancinsa, Imtiyaz Ahmad ya fassara. Mana ba debate za mu ba, dialogue ne na fahimtar juna. Mun yi haka da wani professor akan wannan program da na yi akan HIV, ya ce na yi kuskure. Na ce me kuskuren da na yi? Ya ce na faɗa abin da ba ilimi bai bincika ba. Na ce akai ne ilimin ka bai zo ba, ai manzon Allah ya daɗe da gaya mana. Kuma sannan ga wata mata ba musulma ba ce, sai ya gwada ita ta fi ka bincike akan layin ka, ta iya yawa kai abin da ka karanta daban kuma abin da kake magana daban. Saboda haka kowace cuta tana da magani.
Da hanyoyin da ake
Hanyoyin ne kawai. To amma shi mai HIV habban wace iri zai nema? Da zai matsalar da muke fama kenan. Na farko, in zai nemi habba, ina ba shi shawara kuma still a Google ɗin da ya a Google ɗin kuma zai iya samun asalin habba mai kyansa. Wace habba ta fi kyau a duniya? Na farko akwai wata ana ce mata Miracle da Turanci, da Hausa da Larabci ana ce mata Al-Mu'jiza. Wannan Al-Mu'jiza gaskiya ban taɓa ganin magani mai.